ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. To ‘yan uwa musulmi maza da mata, ahlul Qur'an, insha Allah, ahlullahi wa khassatuhu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A hakika wannan rana ce babbar rana, rana ce ta murna, rana ce ta farin ciki. Mu ga matasa, 'ya'yanmu da ma jikokinmu sun zo sun haɗu a kan Alƙur'ani, kuma suka sanya takensu su zamanto lu'ulu'an Alƙur'ani, wato wanda ya nuna alfaharinsu da su samu dangantaka da Alƙur'ani. Hakika wannan abin babban farin ciki ne, domin in dai wannan yana cikin al'umma, to bi iznillahi wannan al'umma ba za ta mace ba, wannan al'umma ba za ta mutu ba, wannan al'umma haskenta ba zai buce ba, ba zai dakushe ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya daɗa ƙarfafa sha'anin Alƙur'ani a cikin rayuwarmu. A hakika wannan abin ina daɗa ƙara maimaitawa, abin farin ciki ne matuƙa. Kuma waɗanda suka zo da wannan fikira har da kuma har suka kai ta zuwa ga matsayin aiwatarwa, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya musu albarka, kuma Allah ya yawaita irin wannan a cikin al'ummarmu, kuma Allah ya sa wannan ƙoƙari da aka yi ya ɗore, ya zamanto ana yin irin wannan taro akai-akai, saboda shi fagen Alƙur'ani yalwa gare shi. Don haka yau idan an ɗauki wannan theme, wani karan za a sake ɗaukan wani theme ɗin, har ya zamanto cewar an shaƙu da Alƙur'ani yadda ya kamata. Malamai na waɗannan yara waɗanda suka zo da wannan ƙoƙari, Allah ya saka musu da alkhairi. A haƙiƙa sun yi abin da ya dace su yi na cusa san Alƙur'ani da iliminsa a cikin zukatan matasa. Wannan ya sanya su, wato duk wani mutum zai yi musu gibba, zai yi cewa ina ma shi ma ya yi irin wannan abin da suka yi, saboda wannan shine ya tabbatar musu abin da Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama." Wanda ya fi ku alkhairi, ku wannan al'umma kenan, dan khitabin gare su ne, shine wanda ya koyi Alqur'ani kuma ya koyar da shi. Abu Abdurrahman As-Sulami, wanda ya ruwaito wannan hadisi daga Sayyidina Uthman bin Affan, ya ce ba abin da ya zaunar da ni a ƙarƙashin wannan al'amudi na masallacin Kufa sama da shekara 40 illa wannan hadisi. Saboda haka hakika waɗannan malamai waɗanda suka reni waɗannan yara da suka zo da wannan fikira, kuma suke kan ci gaba da tarbiyyantar da su a kan wato karatun Alkur'ani da haddasa da sanin ilmansa, hakika abin ai musu bishara ne, kuma Allah ya karɓa daga gare su, ya karɓa daga gare mu baki ɗaya. Abinda aka ce abinda zan yi magana a kai, lafazin hadisi ne na Aisha Ummul Mu'minin radiyallahu anha wa ardaha, as-Siddiqa binti Siddiq, cewa an tambaye ta yaya ɗabi'ar, yaya halin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake, sai ya ce, ta ce: "Kana khuluquhu alquran." Al'adarsa, wato ɗabi'arsa, ita ce Alƙur'ani. Saboda haka daga nan wato kenan muna so mu kalli, ana so a ji bayani akan yaya ɗabi'un ma'abucin Alƙur'ani ya kamata ya kasance.
Idan dai shi Alƙur'ani an fassara shi a aikace da hal da wato a ɗabi'u da halaye na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ya ya kamata a ce ma'abucin Alƙur'ani ya kasance? To kun san wannan wato maudu'in yana da muhimmanci da malamanmu da daɗewa suka ware shi da rubutu. Cikin wanda na san farkon wanda ya rubutu akan wannan akwai Al'imam Abubakar Al'ajurri, almajirin Imam Abu Dawud, wanda yake ma'abucin Sunan Abi Dawud, wanda muke ji ɗaya daga cikin kutubu sita, wanda yana da littafinsa, wanda littafin nan nasa yana nan an buga shi yau kusan shekara wajen 30 da wani abu, aka yi masa wani sabon bugu, amma daga baya an sake masa bugu, aka yi masa hidima, shine Akhlaqu Ahli Alquran, ɗabi'u na ma'abuta Alqur'ani. Wannan yana nuna mana cewar wato yayin da muka kama hanyar koyon Alƙur'ani da yadda za a karanta shi, da yadda za a haddace shi, da ma yadda za a karantar da shi, to wannan mun ɗauki hanyar da za mu ɗauki wani nauyi da za a ɗora mana. Duk wanda ya haddace Alƙur'ani ko duk wanda ya lizimci Alƙur'ani, ya lizimci koyansa da karatunsa, to hakika wannan yana sanya shi ya zamanto yana da nauye-nauye wanda dole ne ya shirin ɗaukansu, dole ne ya azama akan ɗaukan waɗannan nauye-nauye. Ba na mantawa yau shekara wajen kusan 40 da 'yan kai, farkon lokacin da aka soma rayar da sunnar itikaf a masallacin BUK na Old Site. Kun san itikafi ba a soma rayar da sunnar itikafi ba sai 1980s, farkon 1980, 81. Ina jin a masallacin BUK farkon itikafi da aka yi 1980 ne. 1979 a lokacin nan a masallacin Juma'a na cikin gari akwai wani mutum ɗaya shine kaɗai yake itikaf. Masallacin a lokacin nan saboda ƙarar jemagu ma kaɗai ya isa ya ba mu mai itikafi tsoro. Saboda haka a lokacin nan samari ba wanda yake ƙoƙarin yin itikafi a masallacin. Amma shekarar da ta kewayo 1980 shine aka soma samun samari suna cika masallaci, suka soma itikafi a masallacin BUK. A hankali kuma abin ya yawaita har ya zamanto an rayar da wannan sunna. Babu wani masallaci daga cikin masallatan Juma'a sai ka samu ana itikafi. Da maza ne suke yi, daga baya mata ma su ma suka zo suka shiga. To a lokacin nan bana mantawa akwai mukan yi mu lokacin muna ƙoƙarin haddar Alkur'ani, mun fito daga university kenan, muna ƙoƙarin haddar Alkur'ani. Saboda haka cikin lokacin ba a tahajjud, duk da a masallacin BUK ana yin saukar Alkur'ani a sallar tarawih. Imam Malam Abbas, Allah ya ji kansa, shine yake limanci, yana soke Alkur'ani a lokacin nan. To amma ba a tahajjud, sai dai masu itikafin da daddare sai su tashi suna yin sallolinsu. To waɗanda suke da ɗan hasken hadda a ciki sai su zamanto mutane an zo ana koyi da su, maimakon su rinka karantawa daga mushaf sai su rinka bin waɗanda suke da hasken hadda. To a lokacin nan akwai wani daga cikin yayyenmu, lokacin nan yana Jami'atu Ummul Qura ta Makka, ya zo ya zaunar da ni ya min wata doguwar lecture a kan sha'anin nauyin da ke kan wanda yake hadda Alkur'ani. Saboda a lokacin nan a cikin ɗaliban da suke makarantun boko ba kamar yanzu ba ne yadda za ka samu a cikin ɗaliban jami'a, bal musamman ma dai a cikin ɗaliban jami'a ke samun mahaddata. Mu a lokacin mu gaskiya babu wannan, nadir ka samu mahaddata a lokacin cikin wanda suke karatun boko. Yanzu ne aka samu wannan zahirar. Saboda haka a lokacin nan wanda yake ƙoƙarin hadda sai ya zamanto kamar fitacce, ba a dan babu yawa.
To lecture da ya yi mun a lokacin nan akan wato nauyin da ke kan wanda ya hadda Alkur'ani ta tsoratar da ni. Ya ce, kakka ga kana hadda Alkur'ani, to ka sani fa kai shirin ɗaukan nauyi. Ban manta da wannan maganar ba. To har yayin da na ga wannan a Akhlaqu Ahlil Qur'an na Al'ajurri, wanda ya ɗaya daga cikin farkon littattafan da na saya farkon zuwa na Madina a 1988, na ga na tasirantu da wannan maganar ta wannan ɗan uwa da ya yi mun. To amma alhamdulillah, wannan jin nauyi bai dakusar da himma ba. Don haka nake ganin bayani akan ɗabi'un ma'abuta Alkur'ani ba zai dakusar da himmar waɗanda suke haddar ba, duk da jin cewar wato ɗamara ake buƙata a yi don a sifantu da halaye irin na ahlul Qur'an. Wannan ba zai sa mutum ya dakusar masa da himmarsa ba, musamman idan ya hararo irin falalar da zai samu yayin da ya zamanto an nasabta shi zuwa ga ahlul Qur'an. Wato a nasabta kai zuwa ga ahlul Qur'an, ma'abuta Alqur'ani, ba sai wato ka sifantu da dukkan ɗabi'un nasu ba. Wato mataki na farko ka zamanto a cikinsu, to sannan kuma sai ka rinka ƙaruwa, kana ƙaruwa, kana ƙaruwa. Domin su ahlul Qur'an, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya kassama su, ya kasa su kashi uku ne su, kamar yadda Allah Ta'ala ya ce a Surat Fatir: "Thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina, faminhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasid wa minhum sabiqun bil khairati bi idhnillah, dhalika huwa al-fadlu al-kabir." Allah ya ce sannan muka gadar da sanin littafi, muka gadar da littafi ga waɗanda muka zaɓe su a cikin bayinmu. Daga cikinsu akwai mai zalunci, mai zaluntar kansa, yana aikata laifuffuka. Daga cikinsu akwai almuqtasid, wanda yake tsaka-tsaki, yana yin farillai, amma yana yin farillai yana barin ayyukan haramun, amma sauran ayyuka waɗanda suke na nafilfili baya cikin sahun farko wajen aikata su. Wato yana tsakiya, tsaka-tsaki, ba za a ce ba yabo ba fallasa ba, tunda wannan ai duk Allah ya yabe su. Wato yana tsaka-tsaki. Wa minhum sabiqun bil khairati bi iznillah. Daga cikin su akwai wanda yake marigayi, ya riga kowa wajen ayyukan alheri. Dukkan wajibai da dukkan mustahabbai zaka same shi a gaba-gaba wajen aikata su. To duk su uku ɗin nan Allah ya ce abin da ya ba su, zalika huwal fadlul kabir, jannatu adnin yadkhulunaha. Wannan shine falala mai girma, aljanna wanda za su shige ta. Duk yan aljanna ne, hatta wanda suke yin zalunci din. Saboda haka ka zamanto ahlul Qur'an, ka wato Allah ya baka ilimin Alqur'ani, wannan zai shigar da kai cikin ahlul Qur'an. Sai kuma kai ƙoƙari ka zamanto wato a cikin as-sabiquna bil khairati bi iznillah. Saboda haka ahlul Qur'an, matakin farko tukuna makarantarsa. Makarantansa su ne za su sa mutum ya zamanto yana kana karatun Alkur'ani, ballantana a ce ka haddace shi, wannan shine zai baka ka zamanto cikin ahlul Qur'an, ma'abuta Alqur'ani, wanda Allah Madaukakin Sarki ya ce, a wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Inna lillahi fin nasi ahli." Allah yana da iyali a cikin mutane. Suka tambaye shi, suka ce, "Ya Rasulallah, su wane ne ahlullah?" Ya ce, "Ahlul Qur'an, hum ahlullahi wa khassatuhu." Ma'abuta Alqur'ani su ne iyalin Allah, kuma su ne keɓantattunsa a cikin bayinsa. Saboda haka karatunsa kawai zai saka ka zamanto ahlul Qur'an. To sannan kuma sai ka zamanto waɗanne irin ɗabi'u ya wajaba ka sifantu da su. A gaskiya, kamar yadda na ce muku, malamai sun rubuta littafi a kai, ba zai yiwu ba a cikin zama gajere irin wannan mu kawo abubuwa na ɗabi'un ahlul Qur'an, illa ɗan abin da ya sawwaka na isharori daga Alkur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda za su sanya mu mu fahimci wato wa'anne irin ɗabi'u ya wajaba mu kiyaye su. Ina ga farkon abu Mu duba akan su ɗabi'u na wato a waɗanda suke na batini, na zuci, wanda suke ba a zahiri ba, wanda ɗabi'a farko ta ahlul Qur'an shine ƙarfin imani da shi Alƙur'ani, yadda da Alƙur'ani da aminta da shi. Domin Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa: "Alladhina atainahumul kitaba min qablihi hum bihi yu'minun." Waɗanda muka ba su littafi, ilimin littafi kafin Alƙur'ani, su suna imani da Alƙur'ani. To wannan ya nuna ɗabi'ar wanda duk Allah ya bashi ilimin littafi na Allah wanda aka saukar, sawa'un littafin da aka saukar ma waɗanda suka gabata ko kuma waɗanda suke na wannan al'umma, halinsu su ne ainihin masu imani da Alƙur'ani. Saboda haka ɗabi'ar mai Alƙur'ani ƙarfin imani da Alƙur'ani. Ƙarfin imani da Alƙur'ani kuwa, ba za ka samu ƙarfin imani da Alƙur'ani ba dole sai ka ƙarfafa iliminka na Alƙur'ani, iliminka da sanin ma'anoninsa, iliminka da sanin ma'anonin abin da kake karantawa, da abubuwa na ayat da Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya a cikin Alƙur'ani wanda za su ja ka zuwa ga ƙarfin imani da shi. Wanda yake muhimmi a cikin wannan shine sanin ilimai da za su ƙarfafa maka wannan, wanda ya haɗa kusan dukkan ilimin da ake yi. Idan dai ka tsaya kana zurfin tunani, to wannan zai ƙara maka imaninka da Alƙur'ani, saboda babu wani ilimi face mai hidimta ma imani da Alƙur'ani. In tarihi ka ɗauka, tarihi zai hidimta maka imaninka da Alƙur'ani. Akwai misali da nake yawan bayarwa na wato abubuwan da ilimin tarihi ya bayyana wanda zai nuna mana cewar Alƙur'ani haƙiƙa littafin Allah ne da Allah ya saukar da shi, ba wani ne ya je ya harhaɗa shi ba, ko kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam a ce shine author ɗin. Misalan nan da nake kawowa shine yadda Allah a cikin Alƙur'ani, a cikin Suratu Yusuf, ya bayyana sarkin da ya zamani da Annabi Yusuf, lakabinsa ya ce Almalik. Wa qala almaliku inni ara sab'a baqaratin siman wa qala almaliku utuni bihi wa qala almaliku utuni bihi astakhlishu li nafsi. Duk Allah cewa yake almaliku, sarki. Amma da ya zo magana a cikin lakabin sarkin da ke zamani da Annabi Musa, sai ya kira shi Fir'aun. Wannan ya nuna bambancin lakabi da ake ma sarakunan Misra a cikin tarihinta. To sai a farkon karnin nan da aka samu, a karnin da ya wuce, aka samu malaman tarihi da bincike suka gano yadda rubutun sarakunan Misra yake, yadda rubutun 'yan Misra yake, hieroglyphics. Suka wannan ya fassara musu, suka ga tarihin mutanen Misra. Su ne suka bayyana cewar laƙabi da Fir'auna ya zo ne daga baya, bayan Bani Isra'il sun riga sun zo Misra a lokacin Annabi Yusuf. Amma lokacin Annabi Yusuf, sarakunan Misra ba a yi musu laƙabi da Fir'auna. Amma a cikin Bible an haɗa biyu. A cikin Bible, sarkin Misra a zamanin Annabi Yusuf da a zamanin Annabi Musa duk Fir'auna ake masa laƙabi da shi. Shi yasa waɗansu malaman tarihi suka ce wannan ya nuna kuskure na tarihi a cikin Bible, wanda Alkur'ani babu wannan. Idan da Annabi sallallahu alaihi wasallam daga wajen malaman Yahudu ko Kirista ya je ya kwafo Alkur'ani ya rubuta, ai ya kamata ya kwafo abin da suka yi, hatta na kuskuren ya tabbatar da shi. Ta yaya aka yi ya gano wannan bambancin? Babu yadda za a yi kasancewa wannan a haka yake illa imani da cewa wannan Allah ne ya saukar da shi. Domin wanda yake bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba, bai yi yawon duniya ba, bai je ya zauna da malaman Kirista ba, malaman Yahudu, malaman Farisawa, ko ma ya tsallake ya je har birnin Sin ya ga menene civilization ɗinsu, sannan ya zo da irin wannan ilimi. Wannan yana ɗaya daga cikin mu'jizozi na Alkur'ani da zai ƙarfafa maka imaninka da shi. To kaga history ya hidimta maka imaninka da Alkur'ani. Haka zalika misali na biyu, Allah Maɗaukakin Sarki yayin da yake sifanta Halakar da Bani Isra'il, a halakar da Fir'auna da aka yi a cikin teku. Allah ta'ala ya ce fama bakat alaihimus sama'u wal ard wa ma kanu munzari. Sama da ƙasa ba su kuka gare su ba yayin da suka halaka, ko ba a saurara musu ba. Malaman tafsiri sun daɗe suna tunani menene ma'anar wannan sama ba ta yi musu kuka ba, ƙasa ma ba ta yi musu kuka ba. Sai da tukuna a 19 farkon 19 farkon 20th century, 19 something, na manta ainihin lokacin tarihin da aka yi deciphering din hieroglyphics. A cikin tarihin da malaman binciken tarihin Misra suka fitar cewa daga cikin kirarin da ake ma Fir'auna, cewa Fir'auna ran da zaka bar duniya sama sai ta yi maka kuka, ƙasa ma sai ta yi maka kuka. Wannan babu wanda, na farko dai wannan ibara ba ta cikin Bible, cewa yayin da aka saukar da Fir'auna ba ta cikin Bible cewa sama ba ta yi musu kuka ba, ƙasa ba ta yi musu kuka ba. Babu ma wani littafi na tarihi kafin farkon 1900 da ya yi bayanin cewar akwai wannan magana a cikin tarihin Misrawa. Sai tukuna da aka binciko waɗanda aka binciko yadda ake gano rubutun mutanen Misra, sannan a cikin kirarin da ake Fir'auna aka ga wannan. Saboda haka Allah ta'ala ya faɗa abin da duk 'yan adam Allah ya naɗe saninsa, sanin wannan abin bai bayyana ba sai yanzu mutane suka gane. Amma Allah ya sanar da manzansa sallallahu alaihi wasallam, kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bai bayyana zurfin wannan sanin ba, ya bar shi ga hidima ta waɗanda wa za su hidimar ilimi su gano wannan su fitar da shi, Allah ya ba su lada akan wannan. Amma Allah tuni ya riga ya sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallam da al'ummarsa wannan hakika ta tarihi. Saboda haka kaga nan ma tarihi ya hidimta ma Alqur'ani, ya hidimta ma imani da Alqur'ani. Wanda duk yake masanin tarihi idan ya ɗauki Alqur'ani ɗin nan, to in ya zo abubuwa da zai karanta, inda yana da zurfin sanin tarihi, wani lokaci sai ga kamar ya tashi zai tashi ya samu kiɗimewa cewa ta yaya za a yi irin wannan abin ya faru. Akwai wani hakanan dukkan sauran ilmai. Akwai wani professor na physics, Balarabe ne musulmi, ya ce ya ɗauki Alkur'ani yana karanta shi, amma ba yana karanta shi bane akan cewa wai ya samu ladan tilawa, duk da shi musulmi ne. Yana karanta shi ne kawai ya gani me ke cikinsa ne wai, da irin wannan nazara ɗin, me ke cikin wannan littafin. Ya ce sai da ya zo cikin Suratul Isra, bayan yana ta karanta dukkan hatta ayoyi da suke da alaƙa da space da earth da sauransu, sai da ya zo inda Allah yake cewa qul aminu bihi aw la tu'minu, ko ku yadda da shi ko kar ku yadda da shi. Innal ladina utul ilma min qablihi idha yutla alaihim yakhruna lil azqani sujada wa yaquluna subhana rabbina in kana wa'du rabbina lamaf'ula wa yakhruna lil azqani yabkuna wa yaziduhum khushu'a. Ko ku yadda da shi ko kar ku yadda da shi, waɗanda muka ba su ilimi idan aka karanta musu Alƙur'ani sai su faɗi a kan fuskokinsu suna masu sujada, suna cewa tsarki ya tabbata ga Ubangijinmu, hakika alkawarin Ubangijinmu abin aiwatarwa ne. Su faɗi kan fuskokinsu suna kuka, Alƙur'ani yana ƙara musu tsoron Allah. Ya ce wallahi bai san lokacin da ya kife yana sujada yana kuka ba. Sai ya ji kan cewar shi da yake takama cewa an ba shi ilimi na physics har ya zamanto professor, yana da papers da ya yi, to Allah ya ce waɗanda muka ba su ilimi idan aka karanta musu Alkur'ani ga halinsu, sai ce in dai bai yi sujada ba, ba shi da ilimi, in dai bai yi sujada ba, bai san komai ba, bayan kuma ga irin abubuwan da ya gani. Saboda haka matakin farko na ma'abucin Alkur'ani, mu ƙarfafa yadda imaninmu da Alkur'ani zai ƙarfafa ta hanyar bin wato tadabburi. Kuma yawanci abin wato yana buƙatar zurfin tunani ne da kuma rataya dukkan abin da kake karantawa na ilimi da lura da abin da ka san wannan shine gaskiya. Domin farkon abu ka gaskata cewa Alkur'ani daga Allah yake, Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ummi ne, bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba. Saboda haka wannan Alkur'ani shine babban mu'jizarsa. In ka je ma Alkur'ani da wannan, to sai Allah ya buɗe maka ilmai. Kana duk wani ilimi da ka karanta, kai imanin cewa za ka fahim, in dai kai zurfin tunani za ka gano ayoyi da za su sanya ka ka ƙara imani da Alkur'ani da wannan ilimin. To sai Allah ga ya bubuɗe maka, kamar yadda aka samu da dama Allah ya buɗe musu. To daga cikin adab ɗin ma'abuta Alkur'ani shine kyautata tilawarsa. Alladhina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawati, wanda muka ba su ilimin littafi suna karanta shi yanda ya cancanta a karanta shi. Sahabbai sun fassara wannan yanda ya cancanta a karanta shi shine wato suna yin tilawarsa kuma suna tsayar da haruffan, suna tsayar da kuma aiki da shi. Wato kana karanta Alkur'ani kuma kana aiki da shi. Aiki da Alkur'ani shine ɗabi'ar ahlul Qur'an, shine ɗabi'ar ahlul Qur'an, kamar yadda wannan ayar ta nuna. Duk wanda Allah ya bashi Alkur'ani, to ya zamanto tilawar tasa haƙƙa tilawati, yadda ya cancanta a karanta shi. Kar ya zamanto hadafinka sauka nawa kai, duk da yake alkhairi ne, amma ya zamanto bayan saukar babban hadafinka kan cewa kana aiki da abin da ke cikin Alkur'ani ɗin. Wannan abu ne wanda yake gwagwarmaya ta rayuwa baki ɗaya, mujahada ce. Babu lokaci da zaka zo ka ce ka yi aiki da Alkur'ani ka gama aiki da shi. Ina, har ka mutu kana cikin wannan mujahada ce ta dindindin, wanda dama haka ƙoƙarin tsayawa akan tafarki daidai yake. Fastaqim kama umirt, ka tsaya kyam kamar yadda aka umarce ka. Abu ne wanda yake za ka yi ta yinsa a rayuwarka. To sannan yana daga cikin halayen ahlul Qur'an karantar da shi, karantar da shi. Abu Musa al-Ash'ari, Abdullahi ibn Qais, kun san shi, yana daga cikin alarmomin sahabbai, makarancin Alkur'ani, kuma ga zaƙin murya malam. Wataran yana sallah da daddare cikin masallaci, matan Annabi sallallahu alaihi wasallam zaƙin muryar karatunsa ya tashe su, suka kasa kunne, maimakon su tasu sallar kawai karatunsa suke sauraro. Da gari ya waye sai suka gaya masa, ya ce ai da na san kuna jin karatun da na daɗa ƙawata shi ƙawatawa. Saboda yanda yake da zaƙin murya, har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yabe shi, ya masa kirari, ya ce laqad utita mizmaran min mazamiri ali Dawud. Allah ya baka zaƙin murya irin zaƙin muryar Annabi Dawud. Saboda shi Annabi Dawud Allah ya bashi zaƙin murya, da saboda zaƙin muryarsa idan yana karatun Alƙur'ani tsuntsaye zuwa suke suna kewaye shi suna sauraron karatunsa. In yana tasbihi sai su ma su rinka yi tare da shi, duwatsu ma suna yi. Inna sakharna ma'ahu aljibala inna sakharna aljibala ma'ahu yusabbihna bil ashi wal ishraq wat tayra mahshura kullun lahu awwab. To haka yi masa yabo Abdullahi ibn Qais. To Abdullahi ibn Qais, Sayyidina Umar ya tura shi garin Albasra. Albasra wadda take a southern Iraq yanzu, wajen shigar tsakanin Iraq da Kuwait da Iran. Port city ce a southern tip ɗin Iraq. Garin Basra gari ne da musulmi ne suka kafa shi. Musulmi ne suka kafa garin Basra, kamar yadda su ne suka kafa garin Baghdad, su ne suka kafa garin Kufa, su ne suka kafa garin Alkahira, su ne suka kafa garin Kairawan. Saboda daga cikin tsarin musulunci kafa garuruwa. Wannan ruhin shine su Shehu Usman suka ɗauko, suka yi ƙoƙari su yi da Fulani, abin ya gagara. Sun yi amma ba a ci gaba da shi ba. Kuma abin da ya sa Auzunawa suka kasa kafa daula kenan, saboda su ba sa kafa gari. Duk da sun fi malaman da ke cikin Auzunawa, sun fi malaman da ke cikin Fulani, amma ba samu ikon yin jihadi ba saboda ba sa kafa garuruwa, ba sa urbanization. Shi yasa Shehu Usman ya so. Yanzu mushkilan da muke samu da bandits, yawanci waɗanda da ba su zo sun musulunta ba, sun zo sun yi zaman cikin gari, sun bar a bauta ma shanu, tunda wannan abin kamar bauta ce, sai suka koma cikin kungurmin daji, suka ci gaba da zama a cikin jahiliyarsu, ba sanin imani, ba sanin addini.
Rashin urbanization shine ya sa muke ta fafutuka da wannan mushkilar da muke da shi, saboda in babu zama a cikin gari, babu tabbatar da ilimi. Almuhim, wannan digression ne na yi. Musulmi suna kafa cities, urbanization. To garin Basra da aka kafa shi a zamanin Sayyidina Umar aka kafa shi. Sayyidina Umar ya tura Abdullahi bin Qais Abu Musa al-Ash'ari ya zamanto gwamna. Al'adar Abu Musa al-Ash'ari, kullum bayan sallar asuba zai karanta ma mutane a masallaci aya 10, ya bi mutum ɗaya bayan ɗaya, kowa sai ya karanta, sai sun haddace sannan ya ɗora musu. Shi yasa ake cewa kira'ar ƙurra'u ɗin Basra, ƙurra'u na Kusra, Abu Amr ko Aramma al-Basri, daga karatun Abu Musa al-Ash'ari suka samu. Duk da yake ba a tabbatar da Alkur'ani da karatun mutum ɗaya, dole sai mutawatir, amma ƙira'ar Abu Musa al-Ash'ari ta yi tasiri a Basra. Da ya koma, da ya je ziyarar Sayyidina Umar, sai ya ce, "Me kake yi tare da mutanen da na tura ka wajensu?" Sai ya gaya masa wannan aikin. Sai ya ce, "Zalika dhannu bika ya Abdullahi bin Qais, wannan shine zatona da kai ya Abdullahi bin Qais." To ka duba ka gani fa, gwamna yana karantar da Alkur'ani. In aka yi sallah, gwamna shine liman kuma shine zai karantar da Alkur'ani. Saboda haka ahlul Qur'an, ku yi ƙoƙari kuma nan gaba ku zama gwamnoni irin Abu Musa al-Ash'ari. Kuna gwamna kuna karantar da Alkur'ani, ba kuna gwamna sai dai kawai a yi muku jiniya ba. Abu Musa al-Ash'ari kun ga yayi abin da yake shine ɗabi'ar ahlul Qur'an, karantar da shi bayan an san shi. Yana daga cikin ɗabi'ar ahlul Qur'an qana'a, wadatar zuci. Wannan wadatar zuci ana samun ta ne daga hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce duk wanda Allah ya bashi ilimin Alkur'ani sannan yana ke ganin cewa wani da yake da wata ni'ima ya fi shi a wajen ni'ima, to wannan ya tozarta abin da Allah ya kimanta, ya tozarta abin da Allah ya darajta. In kaga kan cewa wani ko don saboda kuɗi, ko don saboda mulki, ko don saboda asali, ko don saboda wani abu na alfahari da mutane suke alfahari da shi, kana ganin ya fi ka kai da Allah ya baka Alkur'ani, to idan kai haka ka tozarta abin da Allah ya ba mu kima. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisansa wanda yake fi ma ma'anar hadith, ba zan kiyaye riwayarsa ba bil lafzi, yana cewa Allah madaukakin sarki za a zo da makarancin littafin Allah, Allah ta'ala zai ce masa, Allah ta'ala zai ce masa, "Ban sanya ilimin littafi na a cikin zuciyarka ba dan azabtar da kai, bal dan in karrama ka, in darajta ka." Allah zai yafe masa. To haka wannan ya isa ya sanya mutum ya yi kana'a da abin da Allah ya bashi na Alkur'ani. Kuma wannan ya ƙunshi gargaɗi da kan cewa kada ka yi amfani da wannan Alkur'ani domin neman duniya, kamar yadda ya zo a ɗaya daga cikin da hadisin, ina jin Imran ibn al-Husayn ne, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ku karanta Alkur'ani, ku roƙi Allah da shi, kada ku karanta shi domin ku nemi duniya da shi." Wato idan ka wadata da Alkur'ani kuma ka nemi Allah da shi, to wannan shine abin da ya cancanci Alkur'ani, amma ba ka rinka amfani da Alkur'ani don a baka matsayi na duniya ko don ya zamanto shine tsani da zaka tara abin duniya ba. In kai haka ka wulakanta Alkur'ani. Ba ɗabi'a ce, ba halin makarantar Alkur'ani ba. Ko babu abin da ya riƙe ilimin nan a cikin tarihin ƙasashen musulmi, musamman mu muna gani a ƙasar mu da kuma kamar irin su ƙasar Sudan da irin su ƙasar Mauritania, illa wannan ƙana'ar da makarantar Alkur'ani suke da shi, su jure ma talauci, su jure ma rashi, amma dai suna riƙe da Alkur'ani. Shine alfaharinsu, shine suke gani kimar da babu kamanta. To sai dai kuma wannan kar ya sa ma mutum ujub, mutum ya rinka mamakin kansa, ya rinka ganin kan cewa ai shi ya fi kowa. Domin wannan Ba ɗabi'ar ma'abuta Alƙur'ani ba ne, domin ɗabi'ar ma'abuta Alƙur'ani ɗabi'ar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na attawadu, kaskantar da kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abubuwa guda huɗu kusan su, kuma zan rantse da Allah a kansu. Abu na farko, man tawada'a lillah rafa'ahu Allah. Wanda duk ya kaskantar da kansa dan Allah, Allah zai ɗaukaka shi. Wala yazidu al-abdu bil afwi illa izza. Kuma Allah bai taɓa baya yi ma bawa ƙari da wani abu yayin da ya afuwa face izza, buwaya. Yafiya, ai maka ka yafi, ai maka ka yafi. Miji matarsa ta yi masa, ya kau da kai ya yafe. Mata mijinta ya mata, ta kau da kai ta yafe. Amma kawaye da abokai za su ce wallahi in baka ɗauki mataki ba tattaka ka za a yi. Gara a san kan cewa kai ba kyalle ba ne, in aka taɓa ka a san kan cewa kai ba kan wallasa ba ce. To yayin da kai wannan sai Allah ya ƙyale ka da kanka. Amma in kai afuwa ka kau da kai, me afuwa? Kai afuwa ka yafe, ka kau da kai ba mita. Kakka sake kakkai ta yi, ka san akwai yafiya akwai mita. Wani ya yafe ya ce to ya yafe din, amma wallahi abin nan da kai mu, wallahi ran nan, to kaga wannan bai yi afuwa, ya yi afuwa amma bai yi safahu ba. Shi yasa za ka ga koyaushe Allah a cikin Alkur'ani yana haɗa su su biyu, fa'afu anhum wasfa, fa'afu wasfahu, ku yi afuwa ku kau da kai. Kau da kai shine kada ka rinka mita. Ku duba kamar yadda Annabi Yusuf da yayi ma ƴan uwansa afuwa ya ce la tasriba alaikum al-yawm yaghfiru Allahu lakum, babu wani aibatawa a gare ku wannan rana, Allah zai yafe muku. Kaga bai sake ambatar wannan ba. Da ya zo yana faɗan ni'imomin Allah ya ce wa qad ahsana bi id akhrajani min as-sijn wa ja'a bikum min al-badwi. Allah ya kyautata mu, ya fitar da ni daga cikin kurkuku, ya kuma zo da ku daga daji. Kaga bai ce ya fitar da ni daga cikin rijiya ba, saboda inda ya ce ya fitar da ni daga rijiya bayan ya yafe, sai ce a'a, sai so kallon juna, mu ne fa muka yi wannan abu. Sai ya zama to akwai ɗan nau'i na tsinka su. To wannan bai yi safahu ba, ya yi nau'i ne na mita. Amma dan Allah kaga shi yasa irin kissoshin nan, irin abubuwan da Allah yake zaɓa ya gaya mana a cikin kissoshin nan, darussa ne a gare mu. Sai Annabi Yusuf ya kau da wannan, bai ambaci wannan ba, tare da cewa ni'ima ce da Allah ya masa, amma bai ambace ta ba saboda kar ya zamanto ya yi afuwa amma bai yi safahu ba, yana mita. To idan dai aka yi maka kai afuwa ka kau da kai, to Allah zai ƙara maka izza. In miji ne sai ka ga matarsa tana shayinsa, tana ganin izza, tana ganin izzarsa. Haka mace idan ita ma mai afuwa ce, wannan zai sa mijinta ya rinka raga mata, ya ce kai wannan fa akwai abin da ta taka. Da yawa mushkiloli na zamantakewa ana maganta su ta irin wannan hanya. Abu na uku da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa shine ma naqasa malun min sadaqa. Dukiya bata taɓa tawaya ba saboda sadaka. Ba za ka taɓa samun wani mutum ba a ce saboda yawan sadaka ya tsiyace, a ce wani ai ya faɗa cafi, ya faɗa cafi, me ya faru? Ya ce sadaka malam, sadaka ta cinye kuɗin. Wannan ba za ka taɓa samun wannan ba. Na huɗu ya ce sallallahu alaihi wasallam ya ce man fataha babal mas'ala fataha Allahu alaihi babal faqr. Wanda ya buɗe ƙofar roƙo, Allah zai buɗe masa ƙofar talauci. Abubuwa guda huɗu saboda muhimmancin su Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku san su kuma ku haddace su, kuma ina rantsewa da Allah a kansu. To a shahid a nan shine tawazu, kaskantar da kai. Kada mutum Allah ya bashi Alkur'ani ya rinka ganin waɗanda ba su da Alkur'anin ba akan koman komai ba. Wani lokaci alarmomi suna da wannan mushkila, alarmomi suna da wannan mushkila. Shine ma yakan sanya su har aka samu tatsine a cikinsu, saboda suna ganin duk wanda, duk wani, kun san da yawanci malamai mu a nan gefen, a nan ƙasashen da Fulani suka samu tuta, yawanci ba a ba ma mutum mukami sai ka san ilimin fiƙihu. Saboda haka malamai sai suka mai da hankali akan ilimin fiƙihu, domin da shi ne za a maka alƙalanci, ko a naɗa ka sa'i, ko a naɗa ka wali, ko a naɗa ka mufti, mahucin alƙali da sauransu. Ba su mai da hankali kan karatun Alƙur'ani ba. Wannan sai ya sa waɗanda suka mai da hankali akan karatun Ƙur'ani suke ganin ai waɗannan ba abin da suka sani tunda ba su san Alƙur'ani ba. Wannan abin sai ya sanya su Yayin da ake buƙatar ainihin ilimin da zai sa zai hidimta ma abin da suka samu na hadda Alƙur'ani, suka ƙi binsa, sai suka je suka shiga suka kama ƙalaƙato. To da sun ɗauki adab ahlul Qur'an na rashin ujubu, sun yi tawazu'u, kaskantar da kai, sai Allah ya ɗaukaka su. To kamar yadda na ce, a gaskiya zancen mai tsawo ne, a kuma a bayanan masu tsawo ne, amma a ƙarshe hadisin nan na Aisha radiyallahu anha shine abin da zai zamanto mana kusan gabaki ɗaya abin da ya ƙunshi duk abin da ake so na ɗabi'un ma'abucin Alƙur'ani, cewa Alƙur'ani ɗabi'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Saboda ka je ka san yaya Annabi sallallahu alaihi wasallam yake, ka ɗabi'antu da wannan. In kai ahlul Qur'an ne, sai ka zamanto mai akhlaqu ahlul Qur'an. Akwai littafi da wani German wanda ya musulunta, Ahmad von Defa, wanda Islamic Foundation suka buga shi tun 1980s na gani, kuma ƙarshen 1970s, A Day with the Prophet sallallahu alaihi wasallam, A Day with the Prophet sallallahu alaihi wasallam, wuni ɗaya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Takaitacce ne kuma bai haɗa komai da komai ba, amma ka ɗauki wannan littafin ka gani, ka soma ƙoƙarin aiwatar da shi a cikin rayuwarka, domin da zimmar cewa kana so kai ma ka zamanto kana khuluquhul Qur'an. In ka ɗabi'antu da abin da ya tabbata na ɗabi'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to sai tabbas za ka zamanto ka samu akhlaqu ahlil Qur'an. Abu na biyu kuma da za ka yi shine littafin Ash-Shama'il na At-Tirmidhi, halaye da tadodi da ɗabi'u na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda malaman hadisi suka tattara, wanda daga cikinsu akwai shi al-Imamu Tirmidhi, littafinsa Ash-Shama'il, wanda an samu daga cikin malamai da suka karantar da shi, dan uwanmu Professor Isa Ali Ibrahim Pantami ya karantar da shi. Ban sani ba ko ya sauke yanzu ko bai sauke ba. Ya sauke shi ko? To haka zalika Sheikh Qaribullah a nan Kano, shi ma na san da a rediyo yana karanta Shama'ilur Rasul sallallahu alaihi wasallam. To a nemi waɗannan littattafai. Shi ma wannan littafi ne da zai koyar da mu yaya ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke, wanda wannan shine zai haskaka mana halayenmu, mu zamanto cewar muna da akhlaqu ahlil Qur'an. Sannan a ƙarshen ƙarshe zan sake tunatar da mu wannan dai ayar ta Suratu Fatir: ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. Allah ya sanya mu a cikin su. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.